Masu kallon mu da sauraron mu, Farfesa Kabir Umar Jabaka ne ya iso a wannan masarauta ta Gusau, kuma shine tsohon shugaban hukumar zakka da wakafi kuma ɗan takarar sanata a halin yanzu, wanda ya zo gaisuwar barka da sallah. Da kuke kallon mu a halin yanzu ya samu isowa a wannan masarauta, wanda a halin yanzu dai gashi na yana gudanar da gaisuwa ga al'umma wannan yanki na Gusau Emirate. Wannan dai ziyara ce wadda Farfesa Kabir Umar Jabaka zai kawo a wannan masarauta ta Gusau, kuma shine ɗan takarar sanatan Zamfara ta tsakiya, kuma tsohon shugaban hukumar zakka da wakafi na jihar Zamfara. Kura ma ga duk shekara yana ba da tashi gudunmuwa na ziyarce-ziyarce da sauransu, kuma a halin yanzu ya samu isowa kamar yadda kuke kallo a halin yanzu. Gashi nan dai ya samu isowa a wannan. Kamar da kuke kallo yanzu kai tsaye mun samu isuwa a wannan masarauta ta garin Gusau, inda za a ba da gaisuwar barka da sallah na tsakanin ɗa da uba. Ko da ma ya saba kai gaisuwa a duk shekara, kamar yadda kuke kallo gashi nan dai yana kai gaisuwa a halin yanzu zuwa ga babanmu kuma sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Muhammad Kabir ɗan baba, ai Alhaji Muhammad Alhaji Dr. Ibrahim Bello.
Profesa Kabiru Umar. Ya mai martaba, wannan ɗana ka ya kawo ziyara ta ban girma sannan ta barka da sallah. Ba tare da ɓata lokaci ba, sallama ka buɗe mana taro da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka ce a roƙe ka kana so bayan ka masu roƙon kana fushi da bayan ka wanda masu roƙon. Ya Allah, muna ƙara roƙon ka martaba, Allah ƙara tsare shi, Allah ƙara ƙara ɗauka shi.
Amin sallama. Amin.
Ya Allah, wannan ɗana mai martaba da ya kawo wannan ziyara, Allah ka mishi albarka.
Amin sallama.
Allah ka mishi albarka.
Amin.
Albarka. Ya Allah, babanmu da ya rasu cikin haɗarin jirgi na Jidda, ya Allah ka gafarta mishi.
Amin sallama.
Ni'imar aljanna shi. Allah ka ƙara mishi ni'imar aljanna shi.
Amin.
Ni'imar aljanna shi.
Amin sallama. Gaishe ka sallama. Amin.
Godiya gare ka wannan ruwan sama da suka saukan.
Amin.
Godiya gare ka, Allah ka ƙaro mana. Allah ka ƙaro mana.
Amin sallama.
Allah ka ƙaro mana.
Amin.
تقبل منا إنك أنت السميع.
Amin sallama.
علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة.
Amin ya rabbil alamin. Gaishe ka sallama.
Alhamdulillahi, Allah shi ya bi abin da aka roƙa. Ya mai martaba, ba tare ɓata lokaci ba, tare da yardarka zan miƙa wannan bututun magana ga wannan ɗanaka don ya yi bayani da makasudin da ya kawo shi a wannan masarauta.
Kai.
الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mai martaba Emir wannan masarauta, manya-manyan a uwayen ƙasa wannan masarauta da suke halarce, wanda muka halarto wannan masarauta domin girmamawa da gaisuwa maza da mata. Assalamu alaikum Allah ya taimake ka. Kamar yadda sakatare ya yi bayani, mun zo ne wannan masarauta domin mu gaishe ku, mu girmama ku, mu nemi ainihin wato addu'o'inku kamar yadda muka saba a irin waɗannan lokuta. Allah ya taimake ka. Ina ƙara jaddada cewa lalle mu mun san girman ainihin wato masarautu, mun san girman masu sarauta, kuma insha Allah ta'ala za mu tsare a kai. A dangane da wannan, zan so in bayyana wani abu ɗaya, saboda dalilin wani lokaci wani emir da ya kira ni ya tambaye ni dangane da wannan, shine abin da ya shafi aiki na a hukumar da ta gabata, cewa an ɗora ainihin wato ce ma emirs cewa ainihin abun da aka saba na masarautu cewa da gare ni ne lalacewa shi, ma'ana ni na hana. Wannan al'amari Allah ya sa muna tare da ɗan masani a wannan hukuma, kuma ina ganin a wannan gaba daidai ne in bayyana wannan abu hakika ne da ya faru. In akwai wanda za a zarga da wannan, to yana tabbatar ma mai martaba shine da ainihin wannan masarauta mai albarka ba ainihin wato samun dama a cikin wannan jiha ta Zamfara ba. To ko a gwamnatin tarayya na samu dama, to uwayen masarakuna za su tabbatar da cewa mun san darajar su kuma mun san darajar masarautu. Don haka insha Allah ta'ala muna akan wannan. Har wa yau, dangane da abun da muka zo wani lokaci muka nemi addu'a ku da shawarwarin ku game da abun da jama'a suka nemi cewa mu fito na neman ainihin wato kujerar Zamfara ta tsakiya, to ina ƙara jaddadawa cewa muna neman addu'a ku da goyon bayan ku. Allah ya taimake ka. Sannan kuma bisa ga namu tsari muna nan har yanzu a kan shi da 'yan sabuwar APC da daɗaɗɗen APC da PDP da APGA da wani fati, mu abinda muka damu da shi 'yan ƙasa ne.
Amin, Farfesa.
Fati duka platform ɗaya ne, don haka ba wanda muka rabu da shi, kuma kowa muna neman shi insha Allahu ta'ala. Muna godiya bisa ga wannan dama da aka bamu, kuma insha Allahu ta'ala Allah ya taimake ka, za mu ci gaba da rarrahuwa muna zuwa mu girmama ku, mu nemi ainihin irin lurawa ta daga gare ku yadda kuka saba yi muna da kyakkyawan misalai da muke tsinta gare ku.
Amin,
Allah ya ƙara ma rayuwar mai martaba albarka.
Amin.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Gaishe ka, Amin.
Allah ya baka tsawon kwanuka masu yawa masu albarka.
Amin, Professor.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta.
Amin.
Muna godiya, Allah ya taimake ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin. Gaishe ka, Professor. Gaishe ka.
Alhamdulillah, ya mai martaba, ka ji jawabin ɗanka da kalaman shi da kuma ƙorafin da ya gabatar. Ba ƙorafi ba ne, tamka nuni ne bisa ga wasu maganganu da kai aka yaɗawa wayanda ya ga ya buƙaci, akwai buƙatar a matsayinka kana uba gare shi ka sani. To ba tare da ɓata lokaci ba, ya mai martaba, ɗanka ne ya gabatar da duk jawabai. Muna neman naka tubaraki da tsokacin da za ka yi, ya mai martaba.
Magana ka alheri, Malam Sambo dan Malam Ashafa. Magana ka alheri, mai horo abi Allah. Magana ka alheri, sahibu. Yara kin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allah shi ma tsari dan Malam Ashafa.
Jagoran wannan ƙungiya kuma farfesa kuma mai neman takara, da kai da jama'a ka da sauran jama'a da suke nan, ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Ba shakka wannan babban tunani ne idan mutum zai yi abu ya fara da gidansu. Kuma zagayawa a ga sarakuna uwaye ne, ba harka ce ta tenuwa ba, harka ce ta permanent and pensionable appointment, inda ba ta kaddara ta rayuwa ba. Sannan mu kowa da kowa namu ne, wanda duk ya zo za mu tare shi hannu biyu. Illa kawai wanda ya da kyau sai ya ga da kyau.
Numfasawa sun
Mulki Allah ka ba da shi ga wanda ya so lokacin da ya so.
Ba harka ba ce ta rigima, amma abin da ake so haɗin kai, kamar yadda ka faɗa, kowane fati ma mutum ke yi, in dai nan jiha yake to naku ne. To haka ya kamata, domin kamar yadda Bature ya ce, ita siyasa ba ta da permanent friend, ba permanent enemy, sai dai interest. Saboda haka ba aboki takamamme, kuma babu wani maƙiyi na takamamme, sai dai sha'awa ita ce adda muhimmanci a abin. Kuma ita siyasa haka take, kamar ana wasanni kamar irin na ƙwallo. Yau kana Manchester, gobe sai ka koma Arsenal. Domin idan wa'ancan suka ga kana da kyau, ka iya ta, sai su jaye ka, su saike ka, su nuna maka so da ƙauna, su mai da kai cikinsu. Iyaka magana ce ta ka canza jasi. Duk sai kun gaggaisa da wa'annan sannan abin nan. Ba irin wanda muke yi ba nan, mutum uwar ku ɗaya uban ku ɗai, in an sa kaset ɗinka sai ya ce a kashe, in an ganka tahe sai ya ɓata fuska, amma ba wasu abun nan su nuna dai ba a son ka. Wannan babu tunani mai kyau. Ina tunawa lokacin marigayi shugaban ƙasa Shagari, sai da suka taɓa zama da duk waɗannan ma sauran masu yi, ina jin Tunji Braithwaite ya adda saura, amma da Awolowo da Waziri Ibrahim da Aminu Kano da sauransu duk sun rasu. Tunji ɗin? To dukansu ba sauran wanda ya rage. Amma sai da suka zauna aka sa hannu kowa ya sa hannu cewa babu ɗan abin nan ɗan siyasa, babu political thugs. Aka ce to don haka ba 'yan banga siyasa, kowa ya sa hannu. Ina tunawa nan 'yan NPN suke wucewa, ana NPN aminci, wanda ke ANPP kuma suna ANPP adalci, ba mai taɓa wani. To ya kamata a dawo da irin wannan abu, ba a ja yaran mutane ba, a koya musu shaye-shaye da ta'addanci, sannan bayan an ci zaɓe a manta da su. Wannan bai dace ba. Kamata ya yi yaran ma a gansu ko suna kabarbari, ko ko a yi kiran sallah a gansu ko a alwala, ko ko a gansu suna musahaba da sauran waɗanda aka haɗu da su. Domin abin da iya siyasa, wanda ba naka ba ka mai da shi naka. Ba a ta ƙoƙarin yadda za a ci zarafin juna ba. Kada in ɓata muku lokaci, Allah shi ba da sa'a.
Amin Malam Sambo ɗan Malam Ashafa.
Allah shi kare shaiɗan.
Amin mataimakin addini.
Kuma wannan riga ce mai wuya kasa, dole sai an ta haƙuri. Dan shi wanda duk ke haƙuri, kamar da aka ce, yana dafa dutse. Saboda haka ina kira a ci gaba da haƙuri, kuma a nemi jama'a, a nemi goyon bayansu, kuma da wanda ka san ka da wanda bai san ka, kai ka nuna mashi so, domin wannan shi ne zai sa mutum ya canza ra'ayinsa ya dawo ya tafiya da shi. Allah shi ba da sa'a.
Amin mai aikin musulunci.
Allah ya tsare, Allah ya taimaka.
Amin dan Malam Ashafa.
Assalamu alaikum.
Numfasawa sannu a lafiya, mataimakin addini.
Alhamdulillah, ya mai martaba.
Alhamdulillah, tare da daka an kawo ƙarshen wannan ziyara da aka yi. Abubuwan da aka roƙa Allah shi biya su.
Amin.
Sannan Allah shi jagora.
Amin.
Tare da daka, ya mai martaba, sallama ka rufe mana taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka ce a roƙe kana son bayinka masu roƙonka, na shi da bayinka wanda ba su roƙonka. Ya Allah, muna ƙara roƙonka martaba, Allah ƙara tsare shi.
Amin.
Allah ƙara Ɗauka shi.
Amin sallama.
Allah kawo zaman lahiya a cikin wannan masarauta.
Amin.
Allah kawo zaman lahiya a cikin wannan jiha tamu.
Amin.
Allah kawo zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu.
Amin sallama.
Wannan ruwa da muka samu, Allah ka riƙe mana.
Amin.
Allah ka ƙara musu albarka. Wannan Allah ka sa mata albarka.
Amin. Amin sallama.
تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لا حول ولا قوه.
Amin. Gaishe ka sallama.
Da wannan ne aka kawo.